Dumin wata budurwa mai shekara 17 ya cika bayan ta haɗa baki da saurayinta ya yi garkuwa da ita a ƙoƙarin na karɓa kuɗi daga hannun mahaifiyarta. Ana zargin Sawun Adekunle, 'yar anguwan Akura a birnin Abeokuta, ta haɗa baki da saurayinta Basit Olasunkanmi ya yi garkuwa da ita, ya kuma nemi kuɗin fansa Naira 500,000 daga wurin mahaifiyarta. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta shaidawa Aminiya cewa mahaifiyar Sawun mai suna Buki Adekunle ce ta shigar da kara a caji ofis a ranar 4 ga watan Yuni cewa ta aiki ɗiyarta kasuwan Lafewa tun ranar 1 ga watan, amma ba ta ƙara ganinta ba. Kakakin rundunar 'yan sanda DSP Abimbola Oyeyemi ya ce wani mutum ya kira Buki ta waya cewa ya yi garkuwa da ɗiyarta kuma yana neman ta biya Naira 500,000 muddin tana so ɗiyarta ta dawo gida. Hakan ta sa DPO Ogunda Baba Hamzat ya jagoranci jami'an 'yan sanda da su dukufa bincike da ya kai ga kamo yarinyar da saurayinta a maɓoyarsu. Bincike ya nuna cewa saurayin mahauci ne kuma shi ne ya ruɗe yarinyar domin karɓi kuɗi wajen mahaifiyarta domin biya wa kansu buƙata, in ji shi. Abimbola Oyeyemi ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun, Kennedy Imbirison, ya ba da umarnin tura saurayin da budurwansa sashen binciken manyan laifuka a rundunar domin kammala bincike da gurfanar da su a kotu. Ku danna subscribe domin samun labarin da ɗumi su.